Alaikum wa rahmatullah.
I want problems always.
Barka da zuwa tashar mu ta Dan Musa Tech. Wadda wannan tashar mun saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, koyar da ilimi da sauransu. To wannan shine ajinmu na farko na koyon Turanci, wanda muka masa suna da beginner. Muka sa koyon Turanci beginner. To a wannan bigire, insha Allahu za mu koyi abubuwa kamar haka. Za mu fara da grammar. Kun san Turanci gaskiya ƙashin bayansa shine nahawansa, wato grammar. Za mu fara da noun. Noun shine suna. Pronoun wakilin suna. Verbs, shi kuma verb shine aiki, wato ko duk wani abu da jikinka zai motsa, ka gane, ya zama da kai performing da jikinka, shi ake kira da verb. Sai adjective. Adjective shi kuma shine siffatau, duk wani abu da zai siffanta kala, launi, kala ma Turanci ne. Ina so in dinga kawo abin da tsantsar Hausa ne ingantacciya yadda za a ƙaru a fahimci karatun kuma. Idan aka ce adjective, ana nufin siffatau, duk wani abu da zai siffanta launi shine ake kira da adjective. Misali, wannan rigar da na saka kowa ya gani ja ce. Ja da Turanci shi ake cewa red, R-E-D. To red, ja kenan. To sai kuma abu na gaba, adverb. Adverb. Adverb shine bayanau, bayani yake yi akan abu. Sai preposition. Preposition su kuma wasu kalmomi ne, harafi ne da wannan wasali ake haɗa su su tashi su ba da ma'ana a tsakanin akan kankin kansu ba su da ma'ana, sukan zama tsakanin kalma da kalma a yi amfani da su ko su haɗe kalma da kalma. Sai conjunction. Conjunction su kuma su ne suke haɗa alaƙa tsakanin kalma da kalma, to connect, sai a connecting. Sai interjection. Interjection kuma shine dukan wani abu da zai nuna rai ya motsa ko kuma wani abu da zai nuna firgici ko tashin hankali, shi ake cewa interjection. To alhamdulillah, yanzu kuma sai na faɗi abubuwan da na faɗa da Turanci. Shine every sentence you use or you write or speak in English includes words that fall into some parts of speech, that is among the nine parts of speech, which include noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, and interjection. So these are the categories whereby all the words in English fall among them. We call it in grammar parts of speech. Each part of the category in grammar is under this name, parts of speech. Thank you. Now, in brief, I will go by summarizing the whole grammar. We have parts of speech, which is the main topic in grammar, which includes number one, noun. Noun function as the name of person. Function as the name of person, place, or thing. Example: apple, bird, an egg, pencil, book, boy, Kano, Kaduna, Jigawa, and so on and so forth. All the names falls under noun. Da Hausa, Dukkan wani abu wanda zaka ambace shi da suna kaza, to shi ake nufi da noun, shi ne faɗo a ƙarƙashin noun. Wonderful. So, verb. Verb function as action or state of being. For example, when I say eat, sing, jump, run, go, sit, all these are verb. Duka waɗannan da na ambato su ake cewa aiki, kuma idan ka ambace su zaka ga a zahirin aikin fa suke nufi. Yanzu sai abu na gaba, which is adjective. So, as I was saying, adjective modifies noun. For example, blue, funny, cute, black, white, red, as I mentioned. Yes, all these are adjective. So now the next one is preposition. Yes, prepositions shows relationship between words. Shows the relationship between words. For example, to, in, from. All these are preposition. Now the next one is conjunction. Conjunctions join the word, meaning it gives link between word and word. They are and, but, or. These are the conjunctions we have in the beginner part of this program. Thank you. This is the introduction and the summary of grammar, which is in the beginner part of this program. Thank you all. We meet next week.